To.
Kai dai a yi ba.
Wallahi tallahi.
Kuro.
To ya za a yi?
Wallahi. Kurin an dai cuce mu.
Wai ya kuke gani kan maganar da mai gari ya mana akan ɓarnar da shanun nan suka yi?
Haba. Ai ni wannan maganar ko a jikina. Don wallahi daga yau shanun makiyaya suka ƙara shiga gona ta, to sai na halaka su daga su har shanun nasu.
Kaga, da Allah dakata. Ya kamata ko mu dinga amfani da kwakwalwar mu. Mu lokacin da suka sa mana shanu a cikin gonakin mu, mutanen su muka je muka kashe, ba kisa muka je muka musu ba. Ya kamata a ce mun yi sulhu a tsakanin mu ai. Mu duba mu gani mana jama'a. Ai mu ba wawaye ba ne, to mu ba dabbobi ba ne.
Dakata mati. Kawai dan ka ga ba wanda aka kashe a dangin ku shi yasa kake wannan maganar.
Ada ana an taune taune banza da ana wani zantattuka shi daga wannan kunnen har wannan kunne shiga yake yana ficewa. Kai na kalle shi nan ca tashi lafiya ranka dai. Don a zauna lafiya.
Da na san wannan labarin da na kawo, na ce ga shanun makiyaya can sai shiga cikin gonakinmu suna cinye mana amfanin gona, haka zai jawo a yi ta asarar rai. Da ban kawo shi ba.
Awo.
Kaga, kai da kake maganan haka an kashe ma mutane. Ni wana aka kashe mu. Lado ba yayana ba ne? Kashe mun yaya aka yi. Amma ni dalilin da yasa kaga na yi maganan nan, tsakani da Allah mu duba mu gani. Mai gari shine shugaba a wannan ƙauyen. Kuma dole mu bi umarninsa. Mai gari haka ya tara mu ya mana magana akan irin wa'annan abubuwan da suke faruwa. Me yasa ba za mu bi maganar mai gari ba? Kawai sai mu zo mu zauna mu ta maganganu na sarran mu. Wallahi ba daidai ba ne, mu duba mu gani.
Yanzu da sai ka bari shanun su shiga gonakin mutane su cinye musu amfanin gona kenan, kai ko a jikinka?
Tsaya don Allah ka ji baka nan. Ni fa ina ganin kawai so muke so ake dai bana kawai mu samu fari.
A'a, da ba haka zan yi ba. Da wucewa zan gidan mai gari in sanar da shi. Na san su manya suna da hanyar da za su warware matsalar cikin kwanciyar hankali. Ko babu komai na sani, wataƙila mai gari idan ya saka hukuma a ciki, ƙarshe a ce a biya diya, kaga duk ba za a samu wannan ɓacin ran ba. Yanzu gashi nan ana ta rasa rayuka. A kan rai ɗaya da a rasa rai ɗaya rak, gwara duk amfanin gonan shanun su cinye shi, ko kuma dukkan shanun ma gaba ɗaya su mutu. Gashi nan mutane nawa yanzu ne suka rasa rayukansu akan wannan maganar guda ɗaya.
Ni nake jin abin da nake ji rabuwa da ɗan uwana. Kana mana wani magana da abin da ya wuce kenan. In ka ji Bahaushe yana wannan da an yi da an gama da kai.
Haka ne, amma ya kamata dai gaskiya mu natsu.
Har in mutu ba gaba da ni da makiyaya ta daura. Ko wanda na haifa ne in bai gaji wannan gaban ba sai in tsine mashi da ganin.
Kawai Allah ya kyauta, Allah ya rufa mana asiri.
Dakata mati. Kaga daga wannan magana da aka yi, wallahi tallahi ko a hanya na ga makiyaya, to ko ni ko su wallahi dan inuwa ma na daina haɗawa da su.
Kaji.
Sallau dai tana kan hanya gaskiya.
Nunku da zuwa ko.
Sannu ka dai Buba.
Yawwa.
Bismillahir rahmanir rahim. To.
Amma sami ya to mika.
To, to. Hannunku da zuwa.
Yawa, sannu ka dai.
Na yi mamakin ganin ku a cikin wannan rigar tamu a daidai wannan lokaci.
Abin da yake tafe da mu arziki ne ya kawo mu wurgan nan.
Oh, madalla.
Da farko dai ni sunana Alhaji Ashafa.
Alhaji Shafa.
Alhaji Ashafa.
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 Hey, hannu.
Kuma abokin tafiya ta sunansa Alhaji Bashari. Eh.
Alhaji Bashari.
Shi ya tsaya takarar gwamna.
Oh.
Amma bai ci ba.
Ka san mu gwamna saboda muna yawo, muna yawo da yawa. Muna bin busashen mu, ban mu sanin abun da ke faruwa a siyasa.
Wannan haka yake. Dalilin da ya sa muka kawo muku ziyara wannan riga taku, saboda mun samu labarin irin abubuwan da ya faru da ku da irin asarar da kuka yi a waccan riga taku da kuka tashi kuka dawo nan.
Gaskiya ne.
Shi ne muka yanke shawarar domin mu zo mu taimake ku don ku tabbatar da mu ne masoyanku.
Kai, amma mun ji daɗin wannan lamari. Mun ji daɗin wannan magana, Alhaji.
So, amma abin da muke so da kai, muna so kai wa bakinka haka, ka ɗinke shi. Dukkan abin da muka yi ma, ba ma so ka je ka gaya wa wani ka ce mun ma kaza. Saboda mu 'yan siyasa ne, muna son sirri.
To Alhaji, kai da ka ba da abunka, baka yi magana ba, ai ni kuma yi magana. Ai ni ma ba zan sha komai ba.
Eh, abin da muke so, Muna so akwai lokacin da ya kamata mu zo mu same ka, mu gaya maka abin da muke so ku yi.
To Alhaji, amma ni ba zan yi magana a rediyo ba.
Kar ka damu, ba wannan ba ne. Za mu gaya maka dukkan irin abin da muke so kai mana. Don haka yanzu shi ne na zo za mu ɗan fara taimaka muku da wani ɗan taɓa kalashi domin ya maganta muku irin raɗaɗin da yake damunku, zai iya rage muku.
Mun gode.
Amma garin nan naku akwai sauro.
Ba sauro ba ne, ai da shi muke zama.
Eh?
Ga wannan.
Kai! Alhaji, to ai me yasa kai ba kai gwamna ba? Ai ni ne to ni ke kai.
Inda yayi gwamna ai da ka hau jirgi.
Wannan haka yake, yanzu ma zai hau. Yanzu ma zai hau.
Joɗa. Wannan halin da ta same mu fa ba da son mu haka ta faru ba. Allah ne ta ƙadarta mana wannan al'amari. Amma bai kamata a ce ke yarinya ƙarama ki ɗauki damuwa ki sa a ranki irin haka ba.
Inna, akwai abin da baffana ya faɗa mini da ya tsaye mini a rayuwa. Kafin lokacin da ya cika, baffana ya miƙa mini wannan laya, yana min nasiha akan cewa wannan laya ta wanda ya kashe shi ne. Sa'annan gurin shi yana gurin wanda ya kashe shi. Wannan ita ce layan da baffana ya miƙa mini kafin ku ƙaraso kanmu a lokacin da zai rasu.
Tabbas, akwai wata maƙarƙasiya a rasuwar baffanki. Akwai wani abu da yake faruwa wanda mu ba mu san da shi ba.
Ni ma abin da nake ta tunani kenan.
Allah tokki min hakki men, mi haɓɓen bari mo.
Amin.
Usema.
Jaɓɓaama.
Yawwa.
Zauna, ga wuri, zauna.
Kai, Joɗi.
Na'am, baffa.
Wurtu yaasi. Bani wuri, zan magana da iyayenka ko? To, abun da ya sa na ce zan yi magana da ku ko? Sabida maganan idda ku ne kun gama ci. Ka san he kun hita shi, kun hita shi, ba wuya hai gashi kun gama idda. To shi ne na ce bari in tambaye ku. Ko un numi waɗugo yeeso ɓaawo Hamma am? Akwai wani abu da kuka yi ma ranku tanadi bayan rasuwar ɗan uwana?
Babu abin da muka shirya sai abin da Allah ya yi, sai kuma kai da ragamar ikonmu yake hannunka ko?
To, min waɗi ko mi tawi, ni akwai abun da na shirya maku. Kun ji ko? Kai, da yake kai ne babban su, ba za ka je ko'ina ba, za ka zauna a cikin gidan nan, kana kulawa da Gyoɗi. Saboda ga Gyoɗi ɗanka ne na cikinka, bai kamata he ka tafi ka bar wani wuri ba. Ni kuma duk abun da zan yi, zan yi iyakacin ƙoƙari na in ga cewa na kawo muku duk abun da kuke da buƙata, kuma ba za ku rasa komai ba, kamar ashe ɗan uwana ne bai mutu ba, yana nan da ranshi. Haka za ku zauna a cikin gidan nan. Kuma batun dabbobi ‘yan busacai da ya bari, ba abun da za a taɓa, yana nan kamar yadda yake. Kuma na cikin ƙarƙashin iko na, ni zan riƙa sa idanu ina kula da shi kamar yadda ya dace. Ko ba haka ba?
Mun gode. Allah ya saka maka da alkhairi, ya baka ikon cika nauyin da ka ɗauka.
Amin, amin. Kai kuma Haddaru, ka san kai kuma da yake akwai sauran yaro a jikinka.
Akwai ƙuruciya a jikinka, ba kai lalace kamar wannan ba. Bai kamata he za a bakka haka ba kai wani abu ba. Abun da ya fi dacewa aure za ka yi. Bai kamata he an baka cikin halin da kake ciki ba. Aure ya kamata yi maka. Don ba don kama ba, hai don in kare mutuncin hi ɗan uwana da ya mutu ya barka haka. Ba zan bari in ga ka wulaƙanta ba, zan taimaki ɗan uwana, saboda haka zan aure ka. Don ka sani cewa ko da she ba ɗan uwana yana da rai ba zai so i ga she an ga wani a cikin rigan nan wace ne ya aure ka ba. Zan kare mutuncin shi sosai. Yawwa. On ɗo mari ko wi? Akwai wani abun da ko wani da yake so ya tambayi wani abu? To babu komai, ni kuma zan ba ku lafiya. Ka shirya maganan auren mu, kaji? Za a baka kula yadda kake so. Kuma Haɗeru, in Allah ya yarda, za a san yadda za sai a aure ka ko? Yawwa.
Kin ji ni da mutum. Ba she ya bari she ya mun ba, ni fa ba budurwa ba ce.
To, aure dai rufin asiri ne ga 'ya mace. Idan an yi haka ma zai zama miki wata garkuwa ne a rayuwarki.
Inna, ni na tafi.
Inna?
Joɗa.
Me ya faru na ga Gwaggo Haɗeru ta fitar da damuwa a zuciyarta?
Joɗa. Muna cikin ibtila'i. Ubangiji ya jarrabe mu da al'amarin da sai dai mu yi haƙuri. Ba mu da yadda za mu yi sai dai addu'a. Addu'a ita ce mafita.
Wani abu ne ya faru?
Kin san cewa lokacin da baffanki yake raye, ba su shiri da kawunki. Yanzu an kashe baffanki. Kawunki ya zama shine harɗon wannan riga tamu. Burinsa ya shiga. Yanzu ya ce yana so zai auri Haɗeru. Ni kuma da ni da ke da dukka busashenmu da dukka dukiyarmu tana ƙarƙashin ikonsa. Kin ga ko sai abin da hali ya yi ko? Sai dai mu yi ta addu'a, sai abin da Allah ya yi da mu. Muna cikin ibtila'i.